الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبر 9 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 28 ga watan uku, miladiya ta haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2026. Ci gaban karatun wannan littafin namu na Matnul Akhdari, wanda yake gudana a dukkanin ranar Asabar a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa a wannan garin namu na Illela. Bayan hutun da muka tafi na azumi, wanda insha Allahu ta'ala yau za mu ɗora inda muka kwan, wanda yau shi ne darasinmu na 26 a cikin wannan littafin na Matnul Akhdari, wanda har yanzu muna cikin gaba wanda ke muna bayani game da abin da ya shafi sallah, inda za mu tashi inda malam ce: faslun fi qada'il fawaiti. Fasali da zai muna bayani game da biyan sallolin da suka kubce ma mutum. Idan ana biyan mutum salloli, to yanzu wajibi ne ya yi gaugawa ya biya sallolin da suka kuɓuce mishi waɗanda bai yi ba, saboda ƙila uzuri na rashin lafiya, ko kuma a'a, tahiya ta kama shi, ba a samu damar tsayawa aka yi sallah ba har lokacin wannan sallah ya riga ya wuce. To ana son ya yi gaugawa zuwa biyan wannan sallah da ta kuɓuce mishi. Mallam ya ce: wa yajibu qada'u ma fi dhimmati min as-salawati, wa la yajuzu at-tafritu fihi, wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bimufarritin, wa yaqdiha ala nahwi ma fatathu, in kanat hadariya qadaha hadariya, wa in kanat safariya qadaha safariya, sawa'un kana hina al-qada'i fi al-hadar aw fi as-safar. Mallam ya ce wa yajibu, yana wajaba gare shi, qada'u ma fi dhimmati min as-salawati, biyan tara abin da ya kubce mishi na salloli. Duk abin da aka ɗora ma na salloli, abin da ya kubuce maka, to yanzu wajibi ne ka biya wannan abin. Wala yajuzu, baya halatta, at-tafriqu fihi, mutum yayi sakaci, baya halatta mutum yayi sakaci a wajen biyan sallolin da suka kubuce mishi. Wa man salla kulla yawmin, duk wanda ya salla ko wanda yini, khamsata ayyamin, ta kwanaki guda 5, falaisa bi mufarritin, wannan bai kasance bai sakaci ba. Ana biyan mutum salloli da yawa, sai zamanto kowace rana zai biya sallar kwana 5. Mallam ce wannan bai kasance bai sakaci ba. Wa yaqdiha, mutum zai biya sallar da ta kubuce mishi, ala nahwi ma fatatu, yadda ta kubce mishi. In kanat hadariya, in sallar nan ta kasance ta zaman gida ce, qadaha hadariya, zai biya ta a matsayin ta zama gida.
Wa in kanat safariya, in sallar nan ta kubuce mishi ta kasance a halin tahiya ne, qadaha safariya, to zai biya ta a matsayin sallah ta halin tahiya. Sawa'un, duk ɗai, kana hina al-qada, ya kasance sanda zai biya wannan sallah din, fil hadar, yana na halarci a gida, aw fi safar, ko kuma yana halin tahiya. Abinda ake nuhi a nan, annahu yajibu qada'u salawat al-mafruḍa, lalle wajibi ne mutum ya biya sallolin farilla alfa'itati, waɗanda suka kubce mishi, fauran, da gaugawa, biduni tawani, ba tare da jinkiri ba, wala tafritin, ba tare da sakaci ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadithin Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi, cewa man nasiya salatan, duk wanda ya manta sallah, falyusalliha idza zakaraha, ya sallace ta idan ya tuna ta. Kenan yana tunawa yayi gaugawa ya biya wannan sallah din da ta kubuce mishi. La kafarata laha illa zalik, ba ta da wata kafara in ba wannan ba. A lafazin Muslim yake cewa idza raqada ahadukum, idan kwana ɗauke ɗayan ku, an sala, game da sallah, aw ghafala anha, ko kuma ya rabkana daga sallah ne, ya manta bai yi sallah ba, falyaqdiha idza zakaraha, to ya biya wannan sallar idan ya tuna ta. Cewa idza zakaraha, kenan yana tuna ta, falyusalliha, ya sallace ta. Fa inna Allah azza wa jalla yaqulu, saboda Allah mai girma da buwa yana cewa wa aqimis salata li dhikri, Allah ce ka tsayar da sallah li dhikri, saboda ambatuna. Ma'ana kana tunawa ba kai sallah ba, to ka sallace ta. Kenan wajibi ne mutum ya biya ta fauran, da gaugawa, biduni tawanin, ba tare da jinkiri ba. Wa hadha alqada, wannan biyan, yakunu, yana kasancewa ne, ala nahwi ma fatatuhu, yadda sallar ta kubuce shi, bi safariyatin aw hadariyatin, ta halin tahiya ce ko kuma a ta zaman gida ce. Yanzu tsaya ya dubi wani lokaci ne wannan sallar ta kubuce mishi, saboda hadithin Abi Qatada, Allah ya yarda da shi, fi qissati nawmihim an salati subha an salati al-fajr, yana bayani game da kissar kwanan da ya doke su ba su sallar asuba ba har lokacin sallar asuba ya wuce. A hadisi yake cewa thumma adhana Bilal, sannan sai Bilal ya kira sallah, fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raka'ataini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah raka'a biyu, thumma salla al-ghadata, sannan sai Annabi ya sallar asuba, fa sana'a, Annabi ya aikata, kama kana yasna'u kullu yawmin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikata kowane yini, kowace rana. Cewa fa sana'a, Annabi ya aikata kamar yadda yake aikatawa kowace rana. Kenan za ka aikata sallan nan ka yi ta da ta kuɓuce maka. In ta halin tahiya ce, ka biya ta a matsayin halin tahiya. In kuma ta zaman gida ce, ka biya ta a matsayin ta zaman gida. Yanzu azahar ta kama ka, kana gida, ba ka samu damar yin azahar ba, sai ta kama ka. To dole ka samu damar tsayawa lokacin ka yi sallah, yanzu lokacin azahar ya riga ya yi, ya wuce. To yanzu duk da kana halin tahiya, ita wannan azahar za ka biya ta a matsayin ta zaman gida. Za ka cika raka'o'inta raka'a huɗu. Haka la'asar ce ta kama ka, baka samu damar yi ba, Kana halin tahiya, sai da ka iso gida. To da ka iso gida kuma rana ta faɗi, yanzu lokacin la'asar ya riga ya yi, ya wuce. To yanzu in za ka la'asar ɗin nan, za ka biya ta a matsayin ta halin tahiya, yanzu za ka yi raka'o'i guda biyu. Amma in tun da ka iso rana ba ta faɗi ba, to har yanzu lokacin la'asar akwai shi. Da haka za ka yi sallar nan ta la'asar a matsayin mai hadariya, sallah ta zama gida, saboda lokacin ta bai wuce ba. Wa rawahu Malik, Imam Malik ya ruwaito a Muwatta daga Zaid bin Aslam, hadisi ne wanda ya mursal. Wa fihi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha qabada arwahana, lalle Allah shi ne damke rayuwar mu. Walau sha'a, da Allah ya ga dama, la raddaha, da zai mai kadda wannan rayukan namu, ilaina, zuwa gare mu, fi hinin, a lokacin da gairi hadha, ba wannan lokaci ba. Lokacin da suka kwanta suke kwana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne ya riƙa wannan rayuwa ta su, Allah bai mai kashe ta ba har lokacin sallar asuba ya wuce. Da Allah ya ga dama, sai bai kasa rayuwar nan a daidai lokacin sallah ne suna sai sallah, amma Allah bai wannan ba, tun wanda suka farka da zuwa rana ta gudu. Da haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza raqada ahadukum an salat, idan kwana ya doke ɗayan ku bai yi sallah ba, aw nasiha, ko mantawa ya bai sallah ba, kuma fa zai ilaiha, sannan sai ya zabura zuwa ga wannan sallah, fa yusalliha, to ya sallace ta, kama kana yusalliha, kamar yadda ya kasance yana sallatar ta, fi waqtiha, a cikin lokacin ta. Na farko, za ka yi sallar nan kamar yadda ake yin ta kowace rana, kenan za ka biya ta yadda ta kubuce maka. Na biyu kuma, ka yi karatu a cikin wannan sallar, ka kyautata ta duk da lokacin ta ya wuce, kamar yadda ake yin ta a cikin lokacin ta. Za a galiban mun taho, kila muna shigowa masallaci, limami ya sallar asuba. In za a yi sallar nan tare da kai, za a yi karatu mai tsawo, a yi ruku'i mai tsawo, a yi sujuda mai tsawo. Amma kana shigowa ka ji liman ya ce assalamu alaikum, yanzu in za ka yi wannan sallar kai ta asuba, sai ka yi da wallahu kawai za ka buge ka yi ka wuce. To abin da ake nufi, ka yi ta da ake yi ta kowane lokaci. Idan muka nemi hadisin da ya gabata na Anas, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Qatada, cewa ya sallace ta kamar yadda yake aikatawa kowace rana. Annabi da suka farka rana ta yi, amma duk da ya ce da annabi ya raka ta alfajir, bayan annabi ya raka alfajir, sannan ya sallar asuba, kuma ya yi karatu mai tsawo a cikin ta kamar yadda yake aikata a kowace rana. Da haka ya kamata mu lura da salloli. Wa fi Muwatta aidan, haka ba ya zo a Muwatta, qala Yahya, qala Malik, man adraka alwaqta wa huwa fi safarin fa akhara as-salata sahiyan aw nasiyan, thumma qadima ala ahlihi wa huwa fi al-waqti, falyusalliha salata al-muqim. Imam Malik ya man adraka al-waqta, duk wanda ya riski lokacin sallah, wa huwa fi safarin, yana halin tafiya, fa akhara as-salata, sai ya jinkirtar da sallah bai yi ta ba, sahiyan, saboda rabkanuwa, aw nasiyan, ko saboda mantuwa, hatta qadima ala ahlihi, sai da ya iso inda iyalin shi, wa huwa fi waqti, kuma yana nan cikin lokacin da sallar bai wuce ba, fa yusalliha, to sai sallaci wannan sallar, salatal muqimi, sallar wanda annan zaune gida. Ko misalin da ya Amma sai ka manta bai la'asar ba, ko kuma a'a, wanda bai rafkanar da kai ba kai sallar la'asar ba sai da ka iso gida, kuma wata da ka iso gida wa huwa fil waqt, har yanzu lokacin la'asar bai wuce ba, to fal yusalliha salatul muqim, yanzu za ka sallaci da sallar wanda a zaune gida. Wa idza kana qad qadima, amma iya kasance ya iso inda iyalin shi, wa qad dhahaba al-waqtu, lokacin wannan sallah ya riga ya wuce, kuma da ya iso rana ta faɗi, to fal yusalliha salatal musafir, ya sallace ta sallar matafiyi, saboda ta kama shi a halin tafiya, kuma lokacin da ya wuce yana halin tafiya, da haka yanzu qada'i zai yi, don qala'i zai biya zai yi, to sai biya ce da ta kuɓuce shi, li'annahu, domin yadda lamari yake, inna ma yaqdi mithla alladhi alayhi, zai biya misalin abin da aka shi daga biyu a saman kan shi, saboda yana halin tafiya. To kuma yanzu har lokacin sallah ya wuce bai yi ba, da haka tun da biyan bashi zai yi, zai biya wannan bashin ya da wannan abin ya kuɓuce shi. وقال مالك، إمام مالك، وهذا الأمر الذي أدركت عليه الناس، wannan al'amari shi ne wanda ya riska mutane a kan shi, yana nufin tabi'ai. Haka ya ce ma tabi'ai suna aikatawa, haka ya iska tabi'ai suna bayar da fatawa. Wa ahlul ilmi bi baladina, da kuma malamai a garuruwan. Imam Malik ya ce annasa suna nufin tabi'ai. Idan ya ce ahlul ilmi yana nufin tabi'in tabi'i, ke ba Malik ke nufi al-Madinatu Munawwara. So haka ne isko tabi'ai suna aikatawa, haka ne isko tabi'in tabi'ina suna aikatawa bi baladina, ai a wannan garin namu na Madina. Da haka ita sallah ana biyan ta da ta kuce. Shi ne malam cewa in kana hadariya qadaha hadariya, wa in kana safariya qadaha safariya. Yace sawa'un kana fi al-qada'i fi al-hadari aw fi safar. To haka sai sai malam ya ce wa tartibu bayna al-hadiratayn wa bayna yasir al-fawaiti ma'a al-hadirati wajibun ma'a dhikr, wa yasiru arba'u salawati fa adna, fa in kanat alayhi arba'u salawati fa aqall salaha qabla al-hadira, wa in kharaja waqtuha, wa yajuzu al-qada'u fi kulli waqtin. Wala gaba da cewa wa tartib, jerantawa, bayan al-hadirataini, tsakanin salloli guda biyu wanda an da lokaci, wa wani yasirin fawaiti, da kuma yan kaɗan waɗanda suka kuɓuce ma mutum, ma al-hadirati, tare da wanda an da lokaci, wajibun, wannan wajibi ne, ma zikir, tare da tunawa. Yanzu ana biyar da zuhur da la'asar ko ga ba ta yi, to kuwa da su a jere, ka fara yin azuhur, sannan ka yi la'asar, sannan ka yi magariba, wannan wajibi ne. Shi ne malam ce ba duk matuƙar da mutum ya tuna. Wal yasir, idan aka ce salloli yan kaɗan, arba'u salawatin, shi ne salloli guda huɗu, fa'adina, ko abin da aka kasa da salloli guda huɗu. Fa in kanat alaihi arba'u salawatin, in ya kasance ana biyar mutum salloli guda huɗu, fa aqall, ko abin da aka kasa ga salloli guda huɗu, sallaha, to zai sallaci waɗannan sallolin da ake biyar shi qabla al-hadirati, gabanin wanda da lokaci, wa in kharaja waqtuha, ko da lokacin da zai fita. Wa yajuzu al-qada, ya halatta mutum ya biya sallah fi kulli waqtin, kowane lokaci. Ya ni anna man nasiya adh-dhuhra, ya wanda ya manta az-zuhr masalan, wa tadhakkara inda al-asr, a lokacin la'asar sai ya tuna, azhar. Thumma yusalli ba'da al-asr, sannan sai ya la'asar bayan ta. Fa in akasa, in kuma ya zo da akasin haka, ma'ana ya fara yin la'asar sannan sai ya tashi ya yi azuhur, wajabat i'adatul asr, to wajibi ne sai mutum ya sake wata asar. Littartib, don a samu a tartib, saboda abin mai jira suke. Idan muka ce asuba, sai mu ce azhar, mu ce asar, mu ce magriba, mu ce isha. To idan mutum ya fara yin la'asar sannan ya tashi ya yi azhar, to wajibi ne sai ya sake nanata wata la'asar. Littartib, saboda abin ya zo ne tartib, saboda hadith Abi Juma'a Habib bin Sibai radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amal ahzab salla al-maghrib, cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara Ahzab Annabi ya yi magriba. Falamma faraga, lokacin da Annabi ya ƙara magriba, qala, sai Annabi ya ce: hal alima ahadun minkum, shi akwai wani mutum ɗaya daga cikin wanda ya san anni sallaitu al-asr, cewa na yi sallar la'asar? Faqalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah, ma sallaita, kai sallar la'asar ba. Fa amara al-mu'adhdhin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci da kiran sallah, fa aqama as-salata, yayi iqama ta sallah, fa salla al-asr, annabi al-asr, thumma a'ada al-maghrib, sannan annabi sake magriba. Da idan annabi ya kai sallah kuma ga mai lokaci, to yanzu wajibi ne a fara biyan wanda aka biya ka, sannan kai mai wannan lokacin, ko da ko mai wannan lokacin da zai wuce, wajibi ne ka fara biyan bashi sannan kai mai lokaci. Da mutum zai taho bai a zo ba, kuma ya ci ma za a yi la'asar, to yanzu yana iya biyan la'asar ɗin da niyya azhar, ko kuma a'a, sai ya koma ta gehe a zo, in ya samu wani abu na la'asar ɗin to, in bai samu ba kuma ya yi la'asar shi kaɗai. Ya zai yana iya bin liman da niyya azhar ko ba zai bi shi ba? Yana iya biya. Liman mai shi la'asar, shi kuma yake yi azhar. To me ya dalilin mana yana iya bin shi? Na'am, me ya dalili? Na'am, cewa azhar zai yi, shi kuma liman, shi kuma la'asar yake yi. Na'am, to ya za ka yi? Annabi ya ce: inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bihi fala takhtalifu alayhi. Annabi ce ya sanya liman don a yi koyi da shi, haka kan ku saba wa liman. To shi kuma liman me yake yi? La'asar. Kai kuma yi haka, akwai saɓani ko babu? Kenan ba abi ko ana iya shi, ana iya biya, kamar hadisin da ya kawo. Malamai suka ce babu wanda da ta kai hadisin da annabi ce innamal a'malu binniyat. Sai malaman fiqh suka ce wai da niyya ake rarrabe ayyuka, da niyya ake rarrabe su, da niyya ake rarrabe farilla da nafila, da niyya ake rarrabe su. Da haka idan ka yi da niyya azhar ka bi ya sake ka, yanzu azhar da ta yi, yanzu sai ka tashi sai ka yi sallar ka ta la'asar. Amma da za ka bi shi da niyyar kai ma la'asar ka yi, sannan daga baya ka tashi ka yi kai azhar, to yanzu wajibi ne sai ka sake da wata la'asar. Da yanzu ka bi daga wani tartib, wannan jerantawa wajibi ce. Indama takunu al-fawaid, lokacin da abin da ya kuɓuce ba ya kasance aqalla min khamsi salawati, kasa ne ga salloli guda biyar. Yanzu ba kai azhar ba, ba kai asar ba, ba kai magariba ba, kuma ba kai asuba ba, babu azhar, babu asar, babu magriba, yanzu ga isha'i. To yanzu wajibi ne ka zo da su bi jere, sai ka fara yin asuba, sannan ka yi azhar, sannan ka yi asar, sannan ka yi magriba, sannan ka yi isha'i. Ba ka sha ba ka fara yin lokaci, sannan daga baya ka biya waɗancan da suka yi biyu suka lokaci maka. Amma in sun kasance sun yi salloli guda biyar, to sai ka fara bi mai lokacin, daga baya sai ka biya sallolin da ake biyar ka. Saboda hadithin Abi Sa'id al-Khudri yake cewa hubisna, an rage mu, yawmal khandaq, lokacin da aka khandaq, ramin da aka zagaye Madina game da sallah. Yace har bayan rana ta faɗi, daidai rana na faɗuwa, sai Allah ya ba mu nasara. Yace wa zalika qaulullahi ta'ala: wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Qala, ya ce fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bilal, sai annabi ya kira Bilal, fa aqama, Bilal ya iqama, fa aqama salat adh-dhuhr, yayi iqama sallar az-zuhr. Annabi yayi az-zuhr, ya sallace ta, kyautar da wannan sallar. Bilal ya koma yin iqama ta asar, fa sallaha, annabi ya sallaci asar, wa ahsana salataha, annabi kyautar da sallar ta, kama kana yusalli fi waqtiha, kamar yadda yake salata a cikin lokacin ta. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuce shi, fa qama al-maghrib, ya yi sallar maghrib, fa sallaha kadhalika, ita ma sallaci ta kamar yadda yake sallata. Kaga annabi sai da zunubi jere, sai an ka fara yin azhar, sannan aka yi la'asar, sannan aka yi magariba. Annabi ya ce bari ya fara yin magariba ba, sannan daga baya ya azhar da la'asar. Annabi sai ya fara yin wanda suka kuɓuce, sannan ya nemi mai lokaci. Wanda ya kasance ne gabanin Allah ya saukar da bayani akan sallar tsoro. Daga baya Allah ya saukar da cewa ko da ana yaƙi, to za a halatta a yi sallah. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Allah ya ce idan kuna cikin yaƙi, farijalan, ku yi ta akan ƙafafunku, aw rukbana, ko kuna sama abin hawa. Kana sama abin hawa, doki ko jaki, kana riƙe da mi a takobinka, ko kuma kana riƙe da mi bindigarka, kana sama motar yaƙi, kana da cikin wata, kana mi Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, haka ka sallaka. Babu batun sai ka yi ruku'u, babu batun sai ka yi sujuda. Kawai Allahu akbar, karanta Fatiha da sura, Allahu akbar, ka ruku'u, sami Allahu liman hamida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka ka sallaka kuma ta yi. Shi ne Allah ya ce bari jalan aw rukbana, kuna sama kafafu, kuna sama abin hawa. Wannan yasira, idan aka ce salloli ɗan kaɗan, shi ne salloli guda huɗu, to zai sallace su gabanin mai lokaci. Wa idan kharaja waqtuha, ko da ko lokacin da zai fita. Wa anna al-qada yajuzu fi ayyi waqtin kana, biyan sallah ya halatta kowane lokaci. Akwai lokutan da an hana yin a yi sallah a daidai wannan lokaci, lokacin da rana ta bayyafa shamsu lil ghurub, sallah da rana ta yi launi ga ta canza ta faɗuwa, a hana yin sallah daidai wannan lokaci. Haka ma an hana yin sallah lokacin da rana ta kiri kulluwa ta yi tutu, a hana yin sallah. Haka lokacin da rana ta kai tsakiya, a hana yin sallah. Amma in biya za ka yi, kowane lokaci ne, sanda za ta kulluwa ne ko za ta faɗuwa ko tana tsakiya, to ya halatta ka biya sallah. Saboda annabi ya ce: man nasiya salatan falyusalliha idza dhakaraha.
Cewa ya sallace ta idza zaka, lokacin da ya tuna ta, to lokacin kenan kowane lokaci ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Hurairah yake cewa man adraka min al-asr raka'a, wanda ya samu yin raka'a guda na sallar la'asar qabla an tatlu'a shams, gabanin rana ta faɗi, sai Annabi ce faqad adraka, man adraka min as-subh raka'a, wanda ya samu raka'a guda na sallar asuba qabla an tatlu'a shams, gabanin rana ta kullu, sai Annabi ce faqad adraka as-subha, hakika ya samu sallar ni asuba. Haka yake cewa duk wanda ya samu yin raka'a guda na la'asar qabla an taghruba ash-shams, gabanin rana ta faɗi, thumma salla ma baqiya, sannan sai ya sallaci abin da ya rage ba'da ghurubiha, ba rana ta faɗi, sai Annabi ce lam tafatuhu al-asr, la'asar ba ta ce ne. Yanzu ka manta ka yi la'asar ba, ko kwana ko ke ka tun wanda ka tashi yanzu ko ka tuna ga rana can za ta ni za ta faɗuwa, ka yi Allah ka samu kayan ka a guda sai rana ta yi ta faɗi. Yanzu sauran rakoyin guda uku ka yi su bayan ni ba rana ta yi ta faɗi. To sai Annabi ya ce kai la'asar ba ta kuce ba, kenan ka samu mi, ka samu la'asar. Kenan ana iya yin sallah, za a iya biyan sallah ko da rana za ta yi za ta faɗi, haka ba za a iya biyan sallah ko da rana za ta yi za ta kullu. Mallan ce fala shakka anna man sallaha ala hadhihi al-hala, babu kwankwanto wanda ya sallah akan wannan hali, faqad awqa'aha, haqiqa ya yi sallah ɗin nan waqt tulu, lokacin da rana za ta kullu, wa waqt al-ghurub, haka ma ya sallah lokacin da rana za ta yi za ta faɗi. To duk wanda ya sallah wannan lokaci in dai biya don sallah ta yi ta yi, amma in ba biya za ka yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ya sallah lokacin da rana za ta faɗi, ya hana ya sallah lokacin da rana za ta yi za ta bullo, ya hana ya sallah lokacin da rana ta yi da kai tsakiya. Haka Annabi ya hana mutum kwatan mutum wannan lokacin rana za ta faɗowa ga ta za ta sunkuya, an hana ku da gawa ne wannan lokacin. Haka sai take kulluwa ta yi tuntu da lokacin ta kai mi ta kai tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai take kulluwa, ta kulluwa ne tsakanin ƙahonin shaitan. Haka in za ta faɗi, za ta faɗi tsakanin ƙahonin shaitan. Tsakiyar rana Annabi ya ce wa hina idin, shi kuma tsakiyar rana ne wannan lokacin ake hura wutar jahannama. Da sai Annabi ya hana a yi salloli ne wannan lokacin. Da haka amma in sallar ta kuce maka, kowane lokaci ana iya biyan ta. Na'am. Ya gare mu. Ok, to. Da ya kamata. Ok, to. Da ya kamata a ce mun tashi shi mu tsaya, sai mu tashi game da malaiku ba a lafiya wanda ake biya bashi to ba zai nafila ba, sai dai ya biya bashin da ake biyar shi, saboda suka ce idan ya nafila da sai ya dara handa wai kyauta cikin bashi. Ana biyar ka sallah baka biya baka yi nafila, ka yi da handa kyauta cikin bashi. Da fata abin da makaranta daidai Allah ya ba mu da shi, kuma daga gare ni da cikin karatun abin Allah ya yi da sanan kuma ya da shi da cikin sakata. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. Ya ka bayani.